Alhamdulillahi, hanya ce mafi sauƙi da za ka bi domin magance matsala ta shaiɗan da shaiɗanu da masihirta, musamman idan aka ce ko gida yana da alaƙa da mutanen ɓoye, aljannu ko shaiɗanu ko wasu abubuwa na ban mamaki. Hanyar da ya kamata bawa ya bi domin ya magance irin wannan matsala shi ne za ka karanta Ayatul Kursiyu ne guda uku, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshe so uku. Sannan kuma sai ka je zuwa ga Suratul Hashri, ƙarshen ta ayoyi uku nan na ƙarshe, su ma waɗannan ayoyi guda uku za ka maimaita su ƙafa uku. In ka karanta har zuwa ƙarshe ka yi ɗaya, sai ka sake dawowa na biyu ka karanta, nan ma ka yi ɗaya. Wannan huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahadati huwar rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Wannan ayoyi guda uku zaka maimaita su so uku. Yanzu na yi ɗaya kenan. Sai ka sake karanta huwa Allahu allazi huwa Allahu allazi huwa Allahu allazi biyu, huwa Allahu allazi huwa Allahu allazi huwa Allahu allazi zuwa ƙarshe uku. To ka mai su zaka maimaita su uku. Sai sura ɗaya tilo da za ka karanta ta ƙafa bakwai, ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha, har zuwa ƙarshen sura. Nan ma za ka maimaita ta so bakwai, so bakwai, so bakwai. Kuma za ka karanta a ruwa ka tofa duka abin watsa a inda ake kyautata zaton akwai wani mugun abu. Idan aka riƙe wannan da izinin Allah da rahamarsa, duk wani mugun abu, wani abu da ake jin tsoro ga wuri, yana tashi ya bar wannan wurin inda aka dawama akan haka. Wannan mujarrabun. Assalamu alaika ya Rasulallah.